Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Runka ce ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ce Iran ta harba makamai masu linzami cikin ƙasar ta. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce aƙalla mutum 17 ne suka rasu sakamakon hare-haren Isra'ila a cikin awa 24. Rahotanni daga jihar Zamfaran Najeriya na cewa masu zanga-zanga sun rufe babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa.
Mun fito wannan zanga-zanga ne ba don komi ba, mun ɗauke watanni 10 ba a garinmu ba. Muna neman adalci ne na gwamnati kawai ta taimaka mana da jami'an tsaro na dindindin waɗanda za su kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu.
Rikicin Amurka da Iran na neman komawa sabo biyo bayan yunkurin Trump na buɗe mashigar Hormuz. To koya masana ke kallon wannan mataki?
Yanda ainihin al'amari yake ƙara rincaɓewa, zai wahala Amurka ta samu wannan dama a yanzu. Illa dai za a ƙara tsunduma duniya cikin bala'i kamar yadda ƙasashe na duniya suke fuskanta, ƙasashe irin su Najeriya da sauran yankuna na duniya.
Muna kuma tahe da labarin wasanni, amma kafin nan ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
An samu karuwar tashin hankali a tekun Fasha bayan da Amurka ta ce ta bi da jiragen ruwanta masu ɗauke da makamai masu linzami guda biyu ta mashigar Hormuz.
One Iranian news agency earlier reported that Iran
A cewar wakilin BBC, wani kamfanin dillancin labarai na Iran a baya ya rawaito Iran ɗin ta harbi wani jirgin yaƙin Amurka da makami mai linzami, wani batu da Amurkar ta musanta. Shi ma shugaban Amurkar Donald Trump ya ce sojojin ƙasarsa sun lalata wasu ƙananan jiragen ruwa na Iran, sai dai ita ma Tehran ɗin ta musanta wannan ikirari. A jiya Lahadi ma Mr. Trump ya yi alƙawarin ceto jiragen kasuwancin da suka makale sakamakon rufe mashigar ruwan da Iran ɗin ta yi. Sai dai a halin yanzu kaɗan ne daga cikin jiragen ke nuna shirin ratsa mashigar. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ce Iran ta harba makamai masu linzami guda huɗu cikin ƙasarta. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an kakkaɓo uku daga cikinsu yayin da na huɗu ya faɗa cikin teku.
The Emirate of Fujairah in the UAE says that a fire has
Wakilin BBC ya ce hukumomi a birnin Fujairah sun ce an samu tashin gobara a rukunin masana'antar mai sakamakon harin da suka ce an kai ta jirgin sama mara matuki daga Iran. Ita ma Oman ta ce harin da aka kai mata ya shafi rukunin wasu gine-gine inda mutum biyu suka jikkata. A yayin da ake fargabar sake tsanantar rikicin yankin tekun Fasha, Koriya ta Kudu ta ce an samu wata fashewa a wani jirginta da ke ajiye a bakin mashigar Hormuz. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce aƙalla mutum 17 ne suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila a cikin awanni 24 da suka gabata. Duk da tsagaita wuta da ake sa ran tana aiki tsakanin Isra'ila da Beirut da kuma ƙungiyar Hezbollah. Sojojin Isra'ilar sun kuma fitar da sabbin gargaɗin kwashe jama'a daga wasu ƙauyuka da ke wajen yankin kudancin Lebanon da suke da iko da shi. Ƙungiyar Hezbollah ta ce mayakanta sun kai hare-hare kan sojojin Isra'ila a yankin. Shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya sake jaddada cewa ba zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba sai an kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar Hindu Nationalist Party ta Firaministan Indiya Narendra Modi ta nuna farin cikinta kan abin da ta kira gagarumar nasarar da ta samu a tarihin zaɓen majalisar dokoki da aka gudanar a jihar West Bengal.
This is the victory of the people of West Bengal, and this is the win.
A cewar wakilin BBC, wannan nasara ce ta kafatanin al'ummar jihar West Bengal kuma babban nasara ce ga gwamnatin shugaba Narendra Modi. Ana sa ran jam'iyyar za ta kafa sabuwar gwamnati a karan farko a jihar bayan doke fitacciyar jam'iyyar AITC a yankin da Mamata Banerjee ke jagoranta tun shekarar 2011. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Prime Minister Narendra Modi ya ce za a riƙa tunawa da zaɓen saboda yadda yawan jama'a ya yi tasiri wajen samun nasara. Jihar West Bengal dai mai yawan al'umma sama da miliyan 100 na daga cikin jihohi biyar da suka gudanar da zaɓe a watan Afrilu. Magoya bayan ƙwallon ƙafa a ƙasashe biyu mafi yawan al'umma a duniya, wato India da China, har yanzu ba su san ko za su iya kallon gasar cin kofin duniya ba.
Wanda za a fara a wata mai zuwa a Amurka da Canada da kuma Mexico. Har yanzu ba a cimma yarjejeniya tsakanin kamfanonin watsa shirye-shirye na ƙasashen biyu da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ba. Tashar talabijin ɗin gwamnatin China wato CCTV ta saba haska gasar a bara, amma har yanzu bata fitar da tallata wato tallanta ba. Rahotanni sun ce ta yin da kamfanin Reliance Disney ya gabatar domin haƙƙin haska gasar a India an ƙi amincewa da shi saboda ƙarancinsa. Babu ɗaya daga cikin ƙasashen biyu da ya samu tikitin shiga gasar. Sa'an nan kuma lokutan wasannin saboda bambancin lokaci ana ganin ba su dace ba da masu kallo a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ka, Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniya yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce Iran ta harba makamai masu linzami guda huɗu cikin ƙasarta. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an kakaɓo uku daga cikinsu yayin da na huɗu ya faɗa cikin teku. Ita ma Oman ta ce harin da aka kai mata ya shafi rukunin wasu gine-gine inda mutum biyu suka jikkata. Ga fassarar rahoton Sebastian Usher.
Da alama akwai yiwuwar sake barkewar rikicin soja tsakanin Iran da Amurka yayin da haɗaɗɗen Daular Laraba ta fuskanci hare-haren makamai masu linzami da dama. Masarautar Fujairah da ke haɗaɗɗen daular Larabawa ta ce gobara ta tashi a wani babban kamfanin mai bayan wani harin jirgin sama mara matuki na Iran da mutane uku suka jikkata. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta bayyana hare-haren Iran a matsayin wani mummunan hari mai hatsari. Tabbas sun karya lagon hare-haren tun lokacin da aka fara tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. Wannan tsagaita wuta yanzu yana fuskantar barazana yayin da Tehran ta nuna shirinta na mayar da martani ga ƙoƙarin Amurka na karya shingen da ta yi wa mashigar Hormuz. Rundunar sojan Amurka ta ce jiragen ruwan lalata makamai masu linzami na Amurka sun ratsa a mashigar Hormuz kuma yanzu haka suna aiki a yankin tekun Fasha a matsayin wani ɓangare na aikin karya katangar da Iran ta yi. Rundunar sojan Amurka ta musanta ikirarin Iran na cewa an tilastawa wani jirgin yaƙi ya koma baya. Washington ta kuma ce jiragen ruwan kasuwanci guda biyu da ke ɗauke da tutar Amurka sun yi nasarar ratsa mashigin. Jami'an tsaron juyin juya hali na Iran sun kira wannan ƙarya gaba ɗaya.
To a gaida Amina Sahalu ɗan tata. To har yanzu dai muna nan kan batun rikicin Amurka da Iran ɗin inda yake neman komawa sabo biyo bayan ƙaddamar da wani shirin da gwamnatin shugaba Trump ta yi da zimmar buɗe mashigar Hormuz. Rahotanni na cewa Iran na can na kai hari kan jiragen kasuwanci da ke neman wucewa ta mashigar bayan Amurka ta ba su tabbacin wucewa lami lafiya ba tare da wata barazana ba. Dangane da wannan batu na tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, mai sharhi kan al'amuran diplomasiya kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, inda na tambaye shi yadda yake kallon wannan shiri da Amurka ta kaddamar don buɗe ita wannan mashiga.
Amurka tana ta jin haushin tare da Isra'ila cewa sun kasa cimma manufarsu na kawo canjin shugabanci a ƙasar Iran da kuma durƙusar da ita ta fuskan soja da sauransu. To saboda haka Donald Trump ya yi duk ƙoƙarin da aka yi na a samu sulhu. Donald Trump da ya hau kujerar naƙi na amincewa da manufarsa shine Iran dai 'yancin da take da shi na matsayinta na 'yantacciyar ƙasa ya zama na babu shi, ko ta harkar bincike na kimiyya ko ta harkar tsaro, wanda kuma a gaskiya ba abu ne da kowace ƙasa wadda ta san ciwon kanta za ta yarda da shi ba.
Kana ganin me zai iya haifarwa?
Zai ƙara kawo rincaɓewar al'amarin, yaƙin zai koma ya zama sabo, sannan kuma abubuwan da a baya ba su faru ba, ila abin da ya shafi harkar wasu hare-hare da ya shafi wasu muhimman wurare wanda a baya sun an takaita su, to a yanzu kila abubuwan su zo su ƙazanta. Da ƙarshe kuma kila abin da ya faru a kwana 40 da aka yi ana wannan yaƙin, wannan ya koma kusan ya fi na baya. Kada mu manta ko 'yan kwana biyun nan sai da ya furucin bayan ya gama yaƙi da ƙasar Iran zai mamaye ƙasar Cuba. To duk shugaba da aka ce yana ma dokokin duniya karan tsaye, to da ƙarshe dai ko dai nasara ne a wajen mulkin kama karyan shi da mallaka, ko kuma ƙasar ta samu naƙasu a harkar tsaro da kuma ta goma shi a siyasa. Saboda haka wannan al'amari abu ne mai ban tsoro, sai dai fatan da ake shine ya zama na duk da ƙeƙasewar da ya yi na rashin yarda da wani sulhu da tsarin diplomasiya, ɓangarorin guda biyu su yi haƙuri ta wajen Kawo ƙarshen wani al'amari kada ya zo ya kasancewar shefi na baya kamar yadda wasu ke hasashe a yanzu.
Akwai yiwuwar Amurka ta iya samun nasarar buɗe wannan mashiga?
E, idan aka yi la'akari da ƙarfin sojan Amurka a misali, a bayyana a iya cewa yana iya Amurka ta samu damar haka. To amma kuma a bisa la'akari da yadda abu yaƙin da aka yi na kwana 40 da kuma jajircewar da ƙasar Iran ta yi da kuma yadda yaƙin zamani yake ƙara canzawa, mallakan manya-manyan makamai, ƙarfin kimiyya da fasaha ba su ne suke sa samun nasara a wajen yaƙi ba. Saboda haka wannan ma yanayi zai wahala Amurka ta samu cimma muradunta.
To kana ganin amma hakan zai iya zama wata mafita ce musamman ga su jiragen da suke wucewa ta wannan mashiga?
A yanzu abin tambaya shine 'yan Huti ba su da ƙarfin soja ƙasar Iran, ba su kai yawan ƙasar Iran ba, ba su da ainihin makaman da ƙasar Iran take da shi. Idan har za su zama barazana, to ya kamata jama'a su fahimci tasirin da ƙasar Iran take da shi da kuma ƙarfin sojanta da kuma kusantakarta da wannan yanki.
Farfesa, kana ganin kenan masu jiragen ba za su ba Amurka haɗin kai wajen bi ta mashigar ba?
A bisa la'akari da wannan ainihin kusan rashin ɗanyen ganye da ke tsakanin Amurka da ƙawayenta da kuma yadda ainihin al'amarin yake ƙara rincaɓewa, zai wahala Amurka ta samu wannan dama a yanzu. Illa dai za a ƙara tsunduma duniya cikin bala'i kamar yadda ƙasashe na duniya suke fuskanta, ƙasashe irin su Najeriya da sauran yankuna na duniya za su gaba da fuskantar bala'i harkar abin da ya shafi harkar mai da gas da kuma har ma su takin zamani da wasu abubuwa.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan mai sharhi kan al'amuran diplomasiya kuma malami a jami'ar jihar Kaduna. To har yanzu dai muna kan batun wato tsaro.